Ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki.
To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika shirin yana gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, sarakuna, har ma da malaman addini, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban. Muna haka ne kuwa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. To kamar kullum, a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi Arewa da kuma ƙudurin dokar haraji a Najeriya, wanda kawo yanzu wannan lamari ya haddasa cece kuce ya kuma tada ƙura a sako da lungunan Najeriya a kan wannan doka. To a dalilin ko kuma domin tattaunawa akan wannan maudu'i, mun gayyato matasan 'yan siyasa ne. Idan zan fara daga a can a ƙarshe, wato mun karɓi bakuncin shugaban ko kuma kakakin majalisar kansiloli ta ƙaramar hukumar Kusada jihar Katsina, sannan kuma a mamba ne a hukumar nan ta Regional Planning Development, wato hukumar raya birane ta jihar Katsina, sannan kuma ɗan galadiman Bebejin Katsina ne, kar a manta da wannan sarauta nasa, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau. To Honorable, muna maka barka da shigowa wannan zaure.
To masu kallon mu da sauraron mu, muna wa Allah godiya da ya kara haɗa mu wannan lokaci a yau.
To madalla. To bakonmu na farko kenan, sai kuma bakonmu na biyu, shi ma matashin ɗan siyasa ne, kuma shi ne mai magana da yawun shugaban hukumar nan ta ba da tallafin karatu ta jihar Kano, wato Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji na jam'iyyar NNPP, wato Kwankwasiya. To Dan Alhaji, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da wannan gabatarwa da wannan lokaci.
To madalla. Sannan na mance ban bayyana Honorable Shafi'u a matsayin dan jam'iyyar APC, wato APC da NNPP za mu yi wannan tattaunawa. To amma kafin mu tsunduma a cikin shirin gadan-gadan, bari mu je mu karɓi wani sako. Idan muka dawo shirin zai dora, a dakace mu.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa, haka ne, Arewa tashi mu taka.
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai ba ku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi, ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalliliyar mota. Shirin Gasar Iyali zai rinka zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Wayo musu DJ samun kiɗi, mu taru Arewa mu tattace. Arewa, ƙwarai, Arewa, to kai, Arewa, haka ne, Arewa tashi mu taka.
Gasar Iyali shiri ne na yara da manya, haka zalika shiri ne na maza da kuma mata. Kada ku bari a baku labari. Gasar Iyali shiri domin ku.
Gasar iyali. Gasar iyali. Gasar iyali. Ci gaban al'ummar Arewa.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a daidai wannan gaba za mu nausa kai tsaye cikin wannan maudu'i da na bayyana tun a karan farko, wato Arewa da kuma ƙudurin dokar haraji a Najeriya. Sanusi Ɗan Alhaji, bari in fara da kai.
Wannan ƙuduri lallai ta tada jijiyar wuya, har ma shugaban ƙasa ya dakatar da wannan ƙuduri, ko mu ce majalisar tarayya ta dakatar da wannan ƙuduri, har ma shugaban ƙasa ya umarci hukumar shari'a da kuma ita kanta majalisar su haɗu su duba inda bai yi wa mutane daɗi ba, watakila a kawo maslaha a ciki. Ka gamsu cewa shugaban ƙasa a wato kamar ba da nufi ya yi wannan ƙuduri ba, ko kuwa dai siyasa ce kawai za a ce ya buga a nan?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Umar, haka ne zancen ka gaskiya ne.
Na'am.
Abinda na fahimta kusan yadda nake kallon abin gaba ɗaya shine wata ajanda ce da wasu mutane marasa son Najeriya ta zauna lafiya, marasa son su gamsar da al'umma, tunda sun gaza yin adalci, sun gaza riƙe amanar al'umma, sun gaza tallafawa ƙasa da gina ƙasa, to sai su riƙa ɗauko abubuwan da su zama suna da confuse, suna da rudani, ya zama to ana ta cece kuce, kamar wata dama ce, wata kafa ce da mutane su cece kuce, su kuma suna ci gaba da ɓoye gaza wasu.
Na'am. Eh, na'am.
Amma babu dalili a wannan lokaci baka gina komai ba. Idan ka ce a zo a karɓi marabanu din yanzu fa ana wannan ba ba ana karɓar shi yanzu har ya kai kashi 7.5. Ana magana cewa dokar in ta fara aiki yadda suka kawo ta, in ma akwai inda za a yi kalubalanta cewa a je a yi gyara ga ma'aikatar shari'a da sauransu. To me yasa tun da ba a yi ba kenan, ba a shirya ba kenan?
Na'am.
Kullum muna faɗa, Malam Umar, ba siyasa ba ce ni su musu ɗan kishin ƙasa ne kuma ɗan gwarmaya ne. Yau ban sa hula ta siyasa ba, hular zama na ɗan Najeriya, zama na ɗan kishin ƙasa ita na saka yau, Malam Umar.
Ba wannan duba ba Kwankwasiya ba ce.
A wannan ai wannan aƙida ce ai ta yaƙar zalunci da danniya misali. Ita zai hula kamar symbol ne na cewa abubuwan da ake marasa daɗi a ɓangarori da yawa na ci gaba ban gamsu ba.
To, na'am, na gane.
Shine kawai symbol ɗin, Malam Umar.
Na gane, to, to.
Ka gani? Amma abin da nake so in faɗa yau ba siyasa ba ne. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ji kunya matuƙa ƙwarai da gaske, dina da kunya.
To.
Domin Malam Umar, ka kalli jihar da yake so ya ɗaga ta zama tafi Najeriya, wadda wannan jihar ma bata zaɓe shi ba. Wato gaba ɗaya da yanzu nake ƙara gane cewa mutanen Lagos, Allah ya masa albarka, wannan Umar.
To.
Saboda sun gama gane ɗansu cewa ba ɗansu ba ne wanda wato kullum muna so a yi adalci, amma sai mu kasa mu kuma mu kasa yin adalci. Muna so a yi mana adalci, mu kuma na kasa yin kan mu adalci.
Eh, amma mun san.
Bola Ahmed Tinubu, wannan dokar da ya zo da ita majalisa, daga nan da aka fara cewa majalisar tattalin arziki wadda mataimakin shi fa lamba biyu a Najeriya, mai girma kan Shatima ke jagoranta da gwamnoni, su ne members din.
Ne.
Shugaban mataimakin shugaban kasa shine chairman na wannan abin nan, gwamnoni kuma su ne members. Ba su gamsu da wannan abun ba. Iya nan kadai sai a tsaya nan.
In aka tsaya.
Doka ba ta zama 'yan Najeriya da sun fahimce ta ba. Kuma sarakunan arewa da masana tattalin arziki, Malam Umar, wato wannan abin kullum abin da sa ake guje ma wannan matsalar shine Bola Ahmed Tinubu nan fa mai girma shugaban kasa shine fa ya zo ya ce tallafin man fetur ɗin nan zari shi zai gaba ɗaya kan ya shiga ofis. Matakan Bola Ahmed Tinubu ba su haifar da Najeriya ɗa mai ido kuma ba su zama alkhairi ba, saboda da alheri ne. Na taɓa aka misali a wannan shirin da ya gabata na ce wannan tsarin na man fetur da aka ce wasu tsirari ke amfana, za a yi tsarin da al'umma da yawa za su amfana. Da an ɗauki ɓangaren transport, domin a nan ne dama ya haifar da tsadar abubuwa na more rayuwa. Manyan motoci da suke ɗaukar harkar gas, a ce an karya gas ɗin tunda man fetur ne aka zare ma tallafi, to da a sa ma gas tallafi saboda shine manyan motoci suke amfani da shi. Sannan sai ka zo ka yi tsarin motocin da ya ce zai bayar lanzira bas bas a lokacin 774, sai a ce daga nan Abuja zuwa birnin Katsina za ka hau lanzira bas ₦1,000. Da ku ana biyan ₦3,000 ne, domin na sani ana biyan 2,500 zuwa Kano. Sai ka zo ka ce ka bai da shi 700. Dole talaka zai ce yawwa, lalle da cutar ba ake yi, kuɗin mu tiriliyan 2 da ake zubawa ana ƙone ta a iska, to yanzu ga motoci da tiriliyan 2 da aka sayo, ga su muna amfana.
Yanzu kuma.
In shugaban kasa ya ƙara kawo wani ƙuduri sai a fahimce shi. Amma ka zo da abin da kashi 80 tattalin arzikin 'yan Najeriya dogara kan man fetur, ka zo ka janye, mutane sun fada cikin wahala da masifa. Sannan dalar nan ta Amurka an yi hannun uba tana naira 650 zuwa 700 ya karɓi mulki, ya mai da ita 1,700, 1,000. Me yasa tattalin arzikin tunda bai gane Tattalin arziki, to kamata ya jira masana su gaya mai duk mutum irin shi.
To zan so ka mana mu buɗa, saboda na ji ɗazu ka yabi al'ummar Lagos amma baka kawo dalili ba, wataƙila sai nan gaba. Bari in je zuwa ga Honorable Shafi'u. A jam'iyyar ku ce ta APC ta kawo wannan, amma kuma abin burgewa shine kusan 'ya'yan jam'iyyar ma da yawa, musamman ana maganar gwamnonin arewa baki ɗaya da APC da wanda ma ba shi ba, duk ba su yadda ba, hatta shi kansa mataimakin shugaban ƙasan, hatta Sanata Ndume da yake ta sa'insa, shi ma ɗan jam'iyyar. Wato wannan ya nuna cewa ku kanku ba ku gamsu da wannan kudirin doka ba.
To, assalamu alaikum Malam Umar. Idan muka dubi ita wannan doka haraji da idan rahama, ma'ana mu dube ta diba na ƙarshe, a diba sosai, kowa ya san menene haraji. Zan fara da abin da ya faru a da, wanda mun samu labari da yawa, sai ka ga kawai in shadde mutane sun san haraji babban matsala ce a cikin al'umma. Duk yadda kamar wani na ga yana cewa idan ana son a fahimci abin, a fito a yi ma mutane bayani sosai. To, abin da zan ce a nan wurin shine gwamnati, ko in ce ita gwamnati mai so ta zo da shi wannan dokar haraji, har yanzu ba ta kai ga hitowa ta bayyana wani manufa ba da yadda ta fayyace yadda shi harajin zai tafi, da yadda za a yi amfani da kuɗin, da yadda za a anshe su, da kuma waɗanda za su anshe su, kuma da yadda za a tafiyar da su.
Fa'idu yana rubuce cikin wannan.
To, babban matsalar da ake mu 'yan arewa muke ta gudu, mun san menene matsalar haraji da yawa. In muka yi recalling, ma'ana muka tuna baya A tarihi, waɗansu mutane sun bar garinsu, sun ma gudu saboda sanadiyar haraji.
a tarihi.
Yau kuma a ce kwatsam gashi za a dawo da harajin nan a wannan yanayin wanda ake ciki, wanda a da an gudu don haraji, wanda ake cikin zaman lahiya da kuma, amma yanzu kuma ana cikin ɗarɗar, ba cin abinci, ba zaman lahiya, ba ilimi, ana ta fama, kuma ce an shigo da haraji. To, wannan abin ya ƙara sanyawa su 'yan Najeriya, especially mu 'yan arewa, muke ganin cewa harajin a da lokacin da ake zama lahiya an samu tankiya, to ina ma a ce yanzu kuma an zo da wata sabar doka haraji wadda ba a san.
Ai Wancan din ana zargin na da tarihi can baya da kake magana, akwai danniya da kama karya da karfa karfa ne mai yawa wanda kamar ya saba da wani.
To, ai abin da ya faru wancan lokacin da ake tsoro kada ya ba a san meye wani irin ɗa shi wannan harajin zai haifa ba a yanzu. Wannan ne sanya gaba ɗaya za ka ga su shugabannin, tun daga shi mai girma shugaban, mataimakin shugaban kasa, da wasu sanatoci da yan arewa suke ta kalubalantar shi kan shi wannan wata dokar harajin. San a in ma aka diba da gaskiyar magana, a yadda ake cikin wani hali yanzu, wato ni a matsayin dan jam'iyyar APC kuma har gobe ina goyon bayan irin wasu tahiyar da ake wasu abin gato, amma dai ban ga alfanu ba na shigo da wannan dokar ta haraji a yanzu a wannan halin da ake ciki, kuma ba tare da amma mutane wani bayani filla filla ba ga wani alfanun shi. To, domin halin da Najeriya take ciki yanzu da 'yan Najeriya, especially talakokin da suke can ƙasa ƙasa, wato ba haraji ya kamata a hare su da shi ba, tallafi ne ya kamata a fito da shi na wani tsari wanda zai taimaka ma al'umma tun ƙasa, tun daga can grassroots. Shi ne ya kamata a yi mutane. Amma shigowa da wannan dokar harajin gaskiya abu ne wanda yanzu ya jefa 'yan Najeriya, ba wai su kansu mu kan talaka ba, har su wasu shugabannin suna cikin ɗarɗar, ba su san yadda abin ya zo. Kuma ga kuma shi kanshi harajin ya taho a dukunkune, ya taho a dukunkune, ba wani ainihin filla filla bayani cewa a'a, can ga abin da zai amfana, can ga abin da zai amfana. Kuma a ƙarshe dai a yadda aka fassara shi, in ya taho kusan ita arewa ba dole ba ne ta amfani shi harajin, tunda an yi an gani da za a zo da abu a ce zai amfani kowa, a ƙarshe sai kaga dai hakatar da alfanun nashi bai kai ka ba. Kamar yadda muka ga an zo an cire tallafin mai, an ce wani kaɗan ne ke amfana, za a cire tallafin mai, za a riƙa ba da wasu kuɗaɗe. Mana Umar, har yanzu an cire tallafin, kuɗaɗen da za a ba da ba a fara badawa ba, matsala ake ciki ta linka sau dubu akan yadda ake ciki. To kaga da ɗan Najeriya ma da za a ce mashi a dawo da tallafin mai, to kila sai ya amince da ma a zo da harajin, ba wani abu ba ne ba.
To, ɗazu da Alhaji kana magana cewa an yi wannan ƙuduri ne kawai don a fifita wata jiha ɗaya daga cikin jihohin Najeriya, ko in ce ma jihar da shi shugaban ƙasa ya fito. A lokaci guda kuma kana yabawa al'ummar Lagos cewa Allah ya musu albarka. Kamar maganganu ne biyu masu cin karo da juna.
Gaskiya mutanen Lagos sun burge ni, Malam Umar, kuma in Allah ya da mu al'ummar arewacin Najeriya za mu yi koyi a abinda suka yi a 20 23 ɗin nan suka hana ɗansu ƙuri'a, kaga ba sai da ɗansu ya wakilce su ba kenan.
A sun hana shi ne?
A to, shugaba Muhammadu shugaba Muhammadu Buhari fa Katsina yake daga Daura.
Ana ganin dai kamar Ibo ne da suka yi Ibo ne da suka yi yawa mazauna
Kai ma kake magana fa. Shugaba Muhammadu Buhari dan jihar Katsina daga karamar hukumar Daura, amma yana so biyu na lashe zaɓe a jihar Lagos, 2015 da 2019, domin kaga yana samun ƙuri'a ne abin da ya kai 700,000, abin da ya sama. Ka sani, na sani. Amma da aka zo dama can 'yan ƙabilar Ibo yan PDP ne, PDP suke zaɓa a jihar Lagos, ka sani kusa da Malam Umar, kai ma ka sani, abin nan a fili yake. 2023, maimakon ƙuri'an nan daga 700,000, tunda ɗansu ne zai zama lamba ɗaya a Najeriya, ta ƙaru zuwa ko miliyan 1 ne, su ƙara 300,000, sai suka janye 200,000, domin ya samu 500,000 da 'yan kai ne.
Ta ƙaru.
Kwarai kuwa.
Amma abin da kaicin shine, kaga wannan riƙe shin da suka yi, da mu ma mun taya su, to da yanzu ba shi wannan halin ba. Wato Malam Umar, ka gane wani abu inda yake samu albarka kenan, kuma sun ba mu babban karatu da darasi. Ku masu kallon mu da sauraron mu, wallahi ba mu da wata ajanda da ta wuce mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Duk abin da zama mutane alkhairi da al'umma shine burin mu. Idan shugaban da muke gaya ma gaskiya cewa su zo su gyara harkar wutar lantarki, a bunƙasa ƙasa, amma karɓi harajin ba mu ce ka karɓi haraji ba, tunda wannan suna ce ta gwamnatocin duniya, amma su inganta harkar wutar lantarki, masana'antu su motsa, su inganta ɓangaren ilimi, duk ɗan ƙasa ya samu damar da zai karatu, ya iya rubuta, ya iya karantawa, su inganta ɓangaren lafiya, duk wanda yake da 'yan matsalar malaria, matsalolin da ake safa, cututtuka na zamani, ya samu kula ta gaggawa da kuma mai kyau a asibitoci, su inganta ɓangaren wannan tattalin arzikinmu, gona ɗin nan ya zama to in kana da ra'ayin gona, taki bai zama maka matsala ba, irin feshi bai zama maka matsala ba, sai ka ga an gudu tare, ƙasa zauna lafiya. Duk wani mutum ya ɗauki bindiga tafi daji na an san naira miliyan 10, miliyan 20, shi mai da ita in ya san cewa a garin su za a ci a sha, za a je asibiti lafiya lau, 'ya'yan shi makaranta available, duk arzikin Najeriya ya kai.
Ba za ma a yi ta'addancin ba.
Ba za a yi ba wallahi, Malam Umar, ai duk matsi ne dama. Wato wannan shine ɗaya kenan. In shugabanni ba za su iya jin wannan shawarorin da masana suke ba su, yan kishin ƙasa su yi amfani da su ba, to ni da kai talaka mu duba mu gani meye mafitar mu. Idan muka ci gaba da raka su suna sayan mu da abin da suka san cewa ko mun yi ihu farashi na kila miliyan 2 ne na yi shiru, ko miliyan 10 ne na yi shiru, kai kuma kila na ƙasa da ni kila ta atamfa za a baka ko a sa ka samu 50,000, kai ma an sallame ka. To kar mu zo mu ƙara yin kuka. Amma abin da nake so in faɗa shine tattalin arziki na Najeriya durƙushewa yake ta yi. Me yasa ke durƙushewa? Nan da ba da misali cewa an yi handing over, ana karɓar canjin dala converting to naira, naira 700, naira 700 dala ɗaya, amma yanzu ta kai 700,000, amma an ce a satin ta dawo 550,000 da 600. Wannan wata iba dai wanda ni ban da dala ban san harkar kasuwancin dala din ba, amma dai babban abin shine, Malam Umar, ka fahimta, ƙasan nan mu musamman arewacin Najeriya, me yasa ne muke dogara da cewa da an ce yan man fetur ana fasa bututun mai hankalin ya tashi? Me yasa ne dan Lagos da muke kawo kayan daga arewacin Najeriya muke ajewa, muke zango ko muke zama na buɗe kamfanoni, me yasa ne mu ne ƙarfin Lagos, mu ne ƙarfin ɓangaren man fetur din? Domin wannan man fetur din da kake gani, gidajen mai idan 1000 da Najeriya, 700 suna arewa, 300 ne a kudu. Duk Najeriya kashi 70 tana arewa. Duk wani mutum ke ganin yana murna da revenue da ake samu a Lagos na yan arewa ne. Da ruwa ya zo, da ruwan da aka jawo na teku ya zo kogi Lakwaja, da ruwan da aka jawo na Baro ya zo, ko wanda ake cewa na Kaba ɗin can daga birnin Kebbi ya zo, wannan ma labarin na cewa ma a danne arewa a fifita Lagos da ma bai zo ba.
Amma zan so Shafi'u, mu kalli arewan nan da kyau. Koyaushe ana koka cewa ana danne mu, mu muka fi yawa a tarihi ma, mu muka fi shugabanci. Ko yanzu da ɗan Alhaji ke cewa da an taya mutanen Lagos da Tinubu bai zo ba, shin da bai zo ba, wane ne zai zo ya tafiyar da ƙasar yadda ya kamata, tunda Buhari ya gama shekaru 8 ma a baya ba a ga wani abu da yake? Shin matsalar nan ku ba ta arewa ba ce?
To Malam Umar, idan muka dibi matsalar Najeriya, ko in ce matsalar arewa, ai ba sai an mun tambayi kanmu ba, kowa riga san cewa matsalar mu ce. Kowa riga cewa san cewa matsalar mu ce, shugabannin mu ne, shugabannin mu ne yan arewa, kuma ta kowane fanni shugabannin ta har shugabanni na ɓangaren addini su ma suna da matsala mu a arewa, domin ba dalili a yan arewa in ka tarihin Najeriya tun kamin a ba da yancin kai, duk wani abun da ya shafi tun daga Shi kan shi economy ana tattalin arziki ai hannun mu yake. Yanzu muna da ma'aikata da komai zaka ga muke da kusan kashi 70 cikin 100.
Ko za a yi maganan manyan attajirai biyu ma na sama in za ka lissafa Dangote da BUA, duk 'yan Kano ne ma ba ma.
Ko yanzu yawa Masu kuɗin Afirka da suka kowa kuɗi tun daga ɗaya na biyu duk 'yan Najeriya ne, 'yan arewa ne, 'yan ma Kano ne. Kai duk abin da zaka lissafo na arewa muke da shi. To ni ban ga dalilin da zai zo mu riƙa tsawa muna tsoron wani abu ba, wai za a danne mu, wai ko mu riƙa korafi ana danne mu. Ana danne mu a ina? Yau in an zo an shugaban kasa, dole mataimaki dan arewa ne. Sai an kawo su manyan kujeri an ba da arewa, ministoci dan arewa sun yi yawa, ministry mai kyau dan arewa sai ya yi yawa, agency da sauransu duk a tsaro a komi wallahi dole sai da yan arewa. To wai dan menene su yan arewa muke ce ana danne mu? Ya kamata wannan tambaya ce mai yau da ya kamata mu kanmu. Gaskiyan magana, muna da lalaci, muna da kasala, kuma muna da rashin son kanmu, kuma muna da rashin kishin arewai, kuma arewa mu ta gaba ba. Wallahi wannan abun shine babban matsalar mu. Kuma ni ina kira ga ba wai su kansu shugabannin ba, har su kansu wanda suke kasan mu din, wallahi ya kamata mu sa arewa gaba. Duk inda muka samu kanmu muna wakilci a ko ina muke, wallahi mu sa arewan mu gaba, mu tabbatar da cewa arewa ta ci gaba, mun wakilci arewa wakilci mai kyau. Wallahi wannan maganar mu koma gefe mu riƙa tsowa muna tsegumi cewa ana mana maƙarƙashiya, ana mana menene, wallahi ba wani kwamiti ko wani agency ko wata ministry wadda ba yan arewa, ba wai dan arewa ba, yan arewa suna nan. Kuma in dai baka same su ba, darakta ko wani abu, sai dole mai ka samu.
Ba sa son jawo nasu kenan.
Ba su son jawo nasu, kuma ba sa son nuna kishi da kuma kula da me ya kamata in ma arewa, me ya kamata in yi in ci kai. Misali ma yanzu an ɗauko ka a wata ministry, kai kana wani ministry ko perm sec, no kama ci yadda garin ku gaba kawai, ka kyala wani garin. Shi ma dan wanda ya ci daga wancan garin, shi ma zai haɓaka garin shi. Za ka ga duk wanda ya zo kice daga can, za ka ga garin ko ina ya ci gaba. Har mun zo ma ba ma tsoron wani wanki wai a raba Najeriya ko ai wani abu. Wallahi ba abin da ya kamata mu yan arewa ba ne mu riƙa zo muna jin wani tsoro ko muna koma ge muna wani gunaguni cewa za a yi kaza, za a cutar da arewa, za a bunga. Mu ya kamata mu ɗauka cewa mun fi ƙarfin abu, domin ba wani wanda ya sai ya zo ci zaɓe a ƙasar nan ba tare da ƙuri'an aure, kamar yadda dan Alhaji ya faɗa. Ba dalili mu zo mu riƙa jin wani tsoro ko wani abun ga cewa wai ko ina ne in kaga mutum ya zo ya ci zaɓe a Najeriya, wallahi sai da goyon bayan arewa 100%. In dai arewa ka juya maka baya, ba ka zaɓe. To dan menene kuma muna da wannan irin ƙarfin har mu riƙa jin tsoro, wai muna cewa wai saboda ma lalata muna cewa wai za a danne mu? Ni ban ga wata hanyar da za a zo a ce wai za a danne mu ba gaskiya.
To kafin mu ci gaba akan watakila wannan maudu'i in dawo ka Alhaji, bari mu je hutun a rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora, amma bari mu karɓi wannan sako kafin nan kuma insha Allah idan muka dawo shirin zai dora. Dakace mu.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa, haka ne, arewa tashi mu taka.
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai ba ku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalliliyar mota. Shirin Gasar Iyali zai rinka zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Wayo Mus DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattace. Arewa, ƙwarai, arewa, to kai, arewa, haka ne, arewa tashi mu taka.
Gasar Iyali shiri ne na yara da manya, haka zalika shiri ne na maza da kuma mata. Kada ku bari a baku labari. Gasar Iyali shiri domin ku.
Gasar iyali. Gasar iyali. Gasar iyali. Ci gaban al'ummar Arewa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci ko na rabin lokaci, kuma inda muka karɓi saƙon gasar iyali wanda gidan talabijin na Kaftan nan ba da jimawa ba za ta fara gabatar da wannan shiri. To a malamai, barkamu da dawowa.
Al'ummar, barkamu da.
To Honorable Dan Alhaji, ɗazu Shafi'u yana magana cewa babu wata danniya illa mu muke danne kanmu, kuma babu wani abin da ya kamata ɗan arewa ya riƙa jin tsoro. Hatta waɗannan kamfanoni da ake cewa Lagos na da su, da akwai ire-iren su a Kano, masana'antu bila adadin, amma yau kusan an waye gari babu ko ɗaya. Shin ka gamsu cewa mu ne matsalar kanmu kafin mu fara nemo dalili ko makiyinmu a wani guri?
A 100% kuwa. Yanzu inda Lagos nan suka yi damun taya su, ai ba za mu zo nan gurin ba. Ai mun faɗa ya fa ƙirga. Wannan tarihin Bola Ahmed Tinubu bai gamsar da ni da zan iya ɗaukar goyon baya da ƙuri'a ko in tallata shi in bashi ba.
To Gaba ɗaya ba.
asalin gaskiya. Saboda ni ban zauna a jihar Lagos ba sanda yake gwamna daga 1999 zuwa 2007, amma yan uwana da abokana da suka zauna sun bani tarihi na gaskiya. Wannan ya sanya ba zan iya goyon bayan Bola Ahmed Tinubu ba, Malam Umar.
Wataƙila Shafi'u yana da akasin wannan.
Kuma duk abin da ake tsoro, abin da aka faɗa akan Bola Ahmed Tinubu sai da ya tabbata 100%.
Kamar me?
Yawwa, kamar shi na kallon Lagos da Najeriya kamar hagu da dama ne, kamar misali A'a, matsayinsu ɗaya.
Ba abu ɗaya ba ne. Oho, Matsayinsu ɗaya.
In an ce Lagos an ce Najeriya, to matsayinsu ɗaya. So da haka duk abin da zai Najeriya, to Bola Ahmed Tinubu so yake a ce rabi Lagos rabi Najeriya. In yi na Lagos, rabin shine daidai, na rabin na Najeriya shine da ya zama kamar tilas. Amma Malam Umar, babban abin da kai
To amma me yasa shi dan arewa ba zai yi hakan ba? ma ya
Shi ɗan arewa kullum yana ɗaukar maslaha ta haɗuwar da muka yi da Allah ya haɗa mu da mutanen nan da kudancin Najeriya, domin duk abin da za a ga an ɗaga shi an nuna a gaban sarki a kudancin Najeriya, ai ɗan arewa suka jagoranci samar da shi. Da farari ɗin nan guda biyu ta Fatakwal ta kudu da babba da ƙarama, tarin ta na yan arewa ne. Shugaban Muhammadu Buhari ya ba da kwangilar dala Amurka biliyan 4 a gyara. Ta Najeriya ce, amma me yan Fatakwal suke ɗauka? Ai tasu ce. Shi ɗan Najeriya, wato yan arewa ne, ina so mutane su fahimta, ɗan arewa ya fi ƙoƙarin kamanta adalci a mulki. Matsalar shine son zuciyar da ake yi a Najeriya shine sunna ta daidai.
Sama da ɗan kudu.
Shi ɗan Najeriya ba so yake fa adalci ba, so yake a bani. Duk duniyar nan da ƙasashe 205 da ake tsarin mulki a duniya, to ɗan Najeriya ne kaɗai fi kowa son zuciya a duniya, domin shi ba so a daidai. Kawai a bani to an yi daidai. Idan aka hana ni, ba daidai ba.
Duka kayan kuɗin goro duk mu muka fi.
Haka tsarin mulki ɗin Najeriya. Lokacin da shugaban Muhammadu Buhari, kowa ya sani, ya yi ma 'yan kudancin Najeriya babban adalci, domin ya kawo Ibe Kachikwu, ministan, ƙaramin ministan man fetur, da shi ne babban ministan man fetur, kuma GM ne na NNPC, kuma ka sani dan kabilar Ibo. Sannan foreign affairs minister Geoffrey Onyeama daga ƙasar kudu yake. Ministan kimiyya da fasaha Ogbonnaya Onu dan Ebonyi ne. Sannan ya zo ya fifita gwamnan PDP, wannan David Umahi na Ebonyi.
David Umahi.
Wato ya ba Osinbajo dama, ya ba Bola Ahmed Tinubu dama, ya ɗauko Rauf Aregbesola daga Osun ya bashi minista, ya kawo Rotimi Amaechi ya bashi minista na sufuri. Kuma ya ɗauki wannan ɗin nan NPA da ake magana, Nigerian Ports Authority, tana under ministry ne a lokacin na transportation na wannan ɗin. Ya ɗauko Fashola ya bashi ministan, minista fa guda shida dunkule a guri ɗaya. Ministan wutar lantarki ana ƙarami da babba, ministan ayyuka ana ƙarami da babba, da ministan gidaje ana ƙarami, duka ya haɗe ya ba Bola, ya ba Minista shida dunkule ba Bola, ya ba Raji Fashola.
Minista shida.
Sannan duk irin wannan mukaman ya ɗauki Governors Forum aka ba tsohon gwamnan jihar Ekiti, Kayode Fayemi. Wato duk wani dama ya ba Emefiele daga Delta, shi ya samu fa, kuma ya bashi a gurin.
Ɗauki gwamnan babban banki dai
Sannan duk chief of defense staff, in baka manta ba, dan Osun State ne, bai rabe ne, soja mafi girma a Najeriya.
Olushakin.
Olushakin dan Kusada. Wato ni sai daga cewa duk abin da ɗan kudu zai nema ya yi cewa ana dama da shi a gwamnati, ya ƙarasa titin express ɗin Ibadan zuwa Lagos, ya ake ta ayyuka na wannan express ɗin na sakan Niger Bridge take ko?
Mainland.
Yawwa, duk wani abu da zaka ce sunan wannan abin ci gaba ga kudancin Najeriya, ba ɗaya da Buhari ya ƙi masu, ya ba su dama kuma an dama da su.
To ba haka ƙasar take buƙata ba.
A lokacin 'yan arewa suke cewa gamar shugaban ƙasa first tenure ma mutane suka duk da ba har second tenure ba, cewa ya sallama kudancin Najeriya, amma second tenure ɗin shi kuma 'yan arewa zai taimaka. Misali nake baka, domin duk nagarta da cewa second first tenure Clearly an taimaki 'yan kudancin Najeriya. To ni a gurin masu kan tenuwa din ma 'yan kudu ya taimaka. Saboda haka ba a dawo an gina arewacin Najeriya da abin da muka fi buƙata ba, domin wannan iskar da aka ce Obasanjo ya jawo ta iyakar Lokoja, iyakar ta Kogi Ajaokuta, Buhari ce da jawo ta har zuwa Kano. Ai kaga har ya tafi a gama aikin ba. Duk ayyukan kudancin Najeriya yayi ƙoƙari, kusan an kammala su, an cimma nasarori da yawa. Amma Malam Umar, shine mu 'yan arewacin Najeriya so muke mu ce Najeriya ƙwaya ɗaya ce. Su kuma ɗan Najeriya abin da ke so shine in na samu dama, ina gidanmu, ina ƙanena, ina matana, ina 'yan garinmu, ina abokaina.
Su haka suke.
Su 'yan kudancin Najeriya su ne kuma 'yan Najeriya din. Saboda in baka yarda da wannan ba, ai Bola Tinubu zai ɗauko tsarin ministan shari'a ya ba kwamishinan shi na shari'a na jihar Lagos, shine ministan shari'a na yanzu. Kwamishinan kuɗi na Lagos shine ministan kuɗi na yanzu. Duk wata damammaki da kake ganin sanda yake gwamna, wannan cabinet din ya ɗauko daga gwamnan jihar Lagos ya kawo Najeriya. So da haka mulkin a baibai yake, a murɗe. In ba Allah ne ya taimake mu muka yi amfani da hikima da azanci da fasahar mutanen Lagos, daga ƙuri'a 700,000 da suke ba shugaban Muhammadu Buhari tenuwa biyu, suka dawo da ta 500,000, suka janyo nasu suka dawo da shi baya, mu kuma muka ɗauko shi daga arewa muka kai shi gaba. Duk wani abu na kudancin Najeriya, ina ba su in tambaye kamar Umar, wacce kudirin doka ne ƙwaya ɗaya da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kai majalisar dokoki wanda yake tallafa da gina arewacin Najeriya da ta zaɓe shi kashi 65 cikin 100? Wani kudirin doka ne yake gina matasanmu da makomarmu? Duk wanda za ka ga an kai majalisar nan gabaki ɗaya, duka kudirin Bola Ahmed Tinubu babu wanda yake zama domin gina Najeriya din ko arewacin Najeriya. Saboda haka wannan kudirin dokar ba mu gamsu da shi ba, kuma ba ma tare da, saboda arewacin Najeriya ya kamata a ce an farfado wutar lantarki da aka riƙa daukewa kusa da wata ɗaya da ya wuce baya ko wata 2, amma nan ba ɗauke wutar ba. Ina mamaki, ashe Najeriya ba ƙwaya ɗaya ba ce kenan. Wato mutanen nan, in mun ce Najeriya mu yan arewa, muna nufin hadda Enugu, hadda Lagos, hadda Ogun, hadda sauransu. Amma sun ce Najeriya a gurin su wannan jihohin nasu, in dan kudu maso kudu ya magana, yana magana ne akan jiha guda shida Niger Delta. Idan Ibo, dan kabilar Ibo ya magana, yana magana ne Najeriya ta jiha guda biyar. In dan Bayarabe ya magana, magana Najeriya ta jihohi guda shida. Saboda haka idan ba mu dawo mun zare wannan shugabannin mu na ƙasa, su shugabannin in sun hau suna neman 'ya'yansu da kannansu da abokanin 'ya'yansu su ba su dama. To tunda su ba za su ji ba su yi mana abin da ya dace, to mu talaka da damar mu a matsayin demokradiyya muke kai su wannan guraben da suke mulkan mu. To mu canza tunani, mu canza hanyoyin da ya kamata mu bi domin mu kawo shugabannin da za su gina tattalin arzikin mu, ba su tsotse mu ba, domin wannan tatsa ce.
A Honorable Shafi'u, kana ga irin waɗannan kalamai na ɗan Alhaji za su shiga kunnuwan ɗan arewa ya ga ya dawo daga wannan adalci da yake ganin kamar kila addini ne ya ba shi dama ya kalli kowa, ya dawo shi ma ya ce yana da ajanda, kamar yadda kowa za a ce ai kudanci sun zo, Ibo sun zo da ajanda, Yarbawa sun zo, ajandar Yarbawa ce ma za ka ji ɗan arewa yana faɗa. To ina ajandar arewa? Za a iya ma haɗa kai har a yi irin wannan, duk da dai mun ga yadda wannan dokar haraji ta so ta haɗe kan duka mutanen da ka lissafa suna da matsala, sarakuna, malaman addini da su kansu 'yan siyasar.
Idan muka dibi abin da ya shafi matsalar 'yan arewa, ko wai za a zo a haɗa kai da sauransu, abu ne wanda yake da mahimmanci, ko kamar yadda shi ya magana, ai idan ɗan kudu ya zo, abin da ke gaban shi kudancin shi, shi ko ɗan arewa in ya zo yana Najeriya ce a ran shi. Wannan abu ne wanda yake da mahimmanci amma a musulmai, inda zaka shugabanci, kamar da Allah ya ce adalci yana da kyau, dama kai ma kowa adalci. To amma dai ya kamata dan arewa ya sani adalci gaskiya ne, to amma dai ka dibi halin da ake ciki. Ko in ce duka wanda yake arewa da ke saurare, ko wanda yake a arewa yanzu ya san halin da arewa da ke ciki, amma ba a ce kada a yi ma kowa adalci ba. Idan za ka yi ma kowa adalci, to kai ma kanka adalci.
To ka fara yi wa kanka adalci.
Ka fara yi wa kanka adalci tukun kafin kai ma kowa. Kuma babban adalci ne ka fara yi ma kanka da kuma ka fara yi ma gidanku da garinku kamin ka tafi wani gari. Wannan shi ya kamata yan arewa su gane. To amma dai idan arewa, dan arewa idan muka samu damai, sai ka ga ma wa'ansu mu da yawa rubabbun ma in suka zo, wasu ma ko can din ma ba adalcin ba su kwata kwata, kawai kamar da shi dan Alhaji ya faɗa, iyalin su ne dai gaban su, su ga sun tsira daga talauci, shine kawai. To gaskiyar magana, wannan is a wake up call, ma'ana kira ne wanda ya kamata mu farga, shugabannin mu su farga. A duk inda ka samu kanka kai dan arewa, ya kamata ka dibi arewa, ka fara diban yankin ku, daga nan ka dibi makwabtanku, ka dibi yankin ka na arewa gaba ɗaya. Shine Duk wani abu da zai taimaka ma arewa, kamar yadda aka ce an zo an ɗauke wuta, ai da aka ɗauke wuta ba wai kudanci ba aka ɗauke wuta, gaba ɗaya 19 state aka ɗauke wuta. Ba mu san cewa ba ma da station ba na wuta a Najeriya, yan kaɗan ne muke da su arewa, guda uku ne ko biyu ko uku. Sai daga baya sanadiyar wannan muka san cewa haka. A lokacin da aka zo station ɗin Jos ita ta ba North East da ruwa da North wuta da North East da North West, ma'ana ɓangaren Kano da Zamfara da Sokoto da ɓangaren Gombe da Adama. Daga baya aka daga nan aka kahin a gyara waccan. To kaga wani abu ne wanda kuma in aka tambaye ka, shin dan me ake samun wannan matsalai? Waɗanda ke shugabanta wurin da ma'aikatan wurin, shin duk ba 'yan arewa? Duk da su akwai 'yan arewa suna nan suna aiki a wurin nan. Yanzu za ga ma shugaba, za ga MD na wuta matsa, za ga mafiyan lokaci za ga 'yan arewa ne suke zama MD na wuta. Amma sai a zo aka riƙa korafi cewa dan menene ake samun matsalar wuta arewa? Kuma za ga an yi shugaban kasa dan arewa, Muhammadu Buhari, shekara 8, kuma ya san da wannan matsalai.
Lallai kuwa.
Ya san da wannan matsalai. Kuma idan da 'yan arewa suna da kishi na kirki, shi MD da ya zo ya san cewa akwai station da take ba wannan Lagos tana da kusan tashoshi nawa, amma wadda za ta iya ba arewa gaba ɗaya wuta. Dan menene ya kamata ya je ya samu shugaban kasa a zo a yi magani? Ba an ce wai a'a can a kwari wancan ba, a raba daidai ma kowa su samu. Ba a yi wannan ba. Abubuwa da ɓangare da yawa, ɓangaren economic, ɓangaren shi kan shi noma da aka zo yau kowa ya zo da wani sabon tsari, noma za a yi kaza. To ni dai a nan wurin a nawo ganin gaskiyan magana, maganan cewa wai dan arewa ya zo ya samu shugabanci ya adalci ya fara yi ma yan kudu ko ya raba daidai, ai ba dalili ma in an zo za a yi ma wani abu ko raban wani abu a ce a raba dai ba daidai muke ba. Mu yan arewa mun yan kudu yawa.
Ni zan sake maida ka jihar Kano, wanda ake ganin akwai masana'antu tun tale-tale, wanda ko sharaɗa ɗin nan ka shiga, wato masana'antu ne bila adadin, wanda ko waɗannan manyan attajirai na a Afirka da ake magana, ba wanda muka ga ya koma gida ya nemi murabba'in wato filin a abin nan dazuka ya yi manya-manyan kamfanoni da ake gani a irin jihar Lagos da kake gani. Wannan ma duka ba mu ke kirari muna daɓa kan mu wuƙa ba.
To Malam Umar, ka taho daga ni kenan? To zan baka ansa, Malam Umar. Mu na farko Kano State da ka kawo misali da ita. Matsayin ɗan jihar Kano gaskiya ne. Amma BUA yana da kamfanoni da Dangote ɗin duka. Akwai kamfanin tumatir a Kano, sannan an buɗe wani Dangote Acquisition Center wanda ana koya dabarun kasuwanci na zamani, abubuwan da ake a ƙasashen da suka ci gaba. Kusan duk Najeriya yanzu ma ba kamar Dangote Acquisition Center da ke nan in ka bar Kwankwasiya City, in za ka shiga cikin birnin Kano ta Zaria Road. Babban abu, Malam Umar, ina so in koma gurin dan uwana speaker, kakakin majalisa na Kusada local government.
Kusada,
Mu arewa wannan shugabancin shi zai kashe mu.
Kamar ya?
Shugaba dan arewa ko ƙungiya za ta a ce shine shugaba. Amma shugabancin idan ka je, na je na yi national ID card a nan Zamfo wajen Wadata Plaza, ta jam'iyyar PDP. Ka san Malam Umar, gaba ɗaya ma'aikatan gurin za su yi mutum 200, shugaban gaba ɗaya Bahaushe ne. Amma ina ganin mai gyara ne kaɗai, mai gyara in ka samu matsalar national ID card ɗin ko ya faɗi ko ya lalace zai gyara, sai ka samu mutum biyu ko uku. Sama da mutum 150 a gurin ba Hausa ba ne, ba yan arewa ne. Wato mu kawai shugabancin ƙwaya ɗayan na sama a aji allon a sama shine burinmu. In ka je banki sai ka san manajan bankin Bahaushe daga Kano ko Katsina ko Gombe, amma masu gudanar da ayyukan 90% yan kudancin Najeriya ne. Me yasa? In ka je kamfanin ma an ce maka GM din dan arewa ne, amma za ga duk wanda suke ɗaukar aiki ko suke tantance wanda za a ɗauka aiki ko suke gudanar da ma'aikatar, za ga mutanen kudu ne. So da haka shugabancin kawai hoto ne. Shi dan arewa kawai a ce shine shugaba, wannan hoton shugaba Muhammadu Buhari kawai ya zama hoto, symbol daga arewacin Najeriya yake.
To amma hana shi aka yi kawo mutanen nasa.
A'a, to ai mu burin mu kawai a ce dai mu ne shugabannin.
Shikenan.
Shi dan arewa kawai an gama da shi. Shugabanci kai ne ciyama, shikenan, ko me za a yi kai dai kai ne ciyama, shine burin dan arewa. Amma waɗancan ƙirjin tafiya din, ka gane da samun Umar, za ga wanda su ne suke lanƙwasa gurin.
Ana maganar cewa al'ummar Ibo rabonsu da samun shugaban kasa tun Aguiyi Ironsi tun 1966.
A gabas ko a yamma. Haka.
Sannan sun yi mataimaki kuma tun jamhuriya ta biyu lokacin Shagari, Alex Ekwueme.
Shi ne ma kaga zuwa Shagari.
Ba sake yin mutum na ɗaya da na biyu ba har yanzu, amma sun fi kowa yawan ma'aikata a hukumomi.
Mutumin kirki. Yawwa, kuma za ka tafi ƙasashen waje za ka da maka visa ko passport, wannan abubuwan da za ka je a ce yi kaza yi kaza, ga dai ka je ka yi magana da yan kabilar Igbo. Shi nake so in gaya maka, kawai koli din hoton na ɗaya wanda za a jingina shi dan arewa ke so, amma wancan da zan shiga din wanda mu za mu juya akalar Ma'aikatar in ma za ta ba da rance, misali ba an yi shi wafi ba lokacin Buhari, an gano cewa tun da ƙarƙashin Osinbajo yake wannan tsarin, ana cire fa duk kasafin kuɗin shekara fa ana cire naira biliyan 500 ta tallafin wanda aka yi Sadiya Umar Farouq na makamanta da su Osinbajo.
Ba mu damu da shi.
Amma ƙarshe in ka tantala da ga arewa gaba ɗaya kashi 15 ne ko 20 'yan suka amfana.
Ta amfana ne.
Kusan 80% na kabilar Yarbawa ne, saboda daraktocin da suke gurin da manyan ma'aikatan gurin wanda suke iya sa mutum 50,000 za a amfana, za su sa mutum 40,000, ko a Delta State inda CBN gwamna ya fito, ko a jihar Ogun inda Osinbajo ya fito, Professor Yemi Osinbajo. Wato dan nake so in gaya maka shine burin dan arewa shine a ce shine shugaba na ɗaya ɗin nan. To amma baya duba cewa ai hannu dan yatsa ɗaya ba abin da zai iya yi, amma in ka saka yatsan guda 10, to wannan ɗayan kawai muke kallo na gargaɗi, amma sauran tara ɗin mun manta da su. Saboda haka za ga shugabancin mu ne muke yi, amma ba za mu iya samar da komai ba. Kamar da Malam Umar, amma mun koma masana'antun jihar Kano, gaskiya ne shugaban Muhammadu Buhari ya yi yunkuri na musamman domin ya tabbatar da jirgin kaya wanda yake tasowa daga Lagos ya zo Kano.
Yau kana yabon shi Buhari.
A wannan tsarin ai ni dan Najeriya ne, Malam Umar, na gama kamar da hular siyasa. A hular aƙida gare ni, ba siyasa ba. Ni dan aƙida ne ta Kwankwasiya, ko wanda na yi imani cewa ba wani shugaba a Najeriya da ya zo da tsarin da yake gina al'umma da gina ƙasa a samu sauyi kamar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Shi yasa nake bin shi a siyasa, amma nake bin shi a aƙida. Amma a siyasa shugaba Muhammadu Buhari ya yi abin yabawa domin sabunta express ɗinmu daga Abuja zuwa Kano alkhairi ne kuma ci gaba ne. Zai kawo da harɗarka da yawa, zai kuma kawo ci gaba. Sannan samar da railway station na wanda marigayi Yar'adua ya kawo daga Kaduna zuwa Abuja, ƙarasa da shi zuwa Kano alkhairi ne babba. Ɗauko shi daga Lagos directly, wanda yake dama akwai Ibadan zuwa Lagos, daga Ibadan ɗin a ɗauko shi zo Kano, wannan babban alkhairi ne. Sannan ya ɗauko iska gas ɗin da shugaba Obasanjo ya ɗauko ya wayarin ɗin ƙasar Yarabawa gaba ɗaya ya ajiye ta a Ajaokuta. Daga nan kuma shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauko daga Ajaokuta zuwa birnin Kano. Wannan aikin yayi nisa, amma babban abin shine ina tsoro, ina takaici da wannan kammala express ɗin na Kano Abuja, da kammala railway station na Kaduna zuwa Kano, da kammala railway station na Lagos zuwa Kano, da kammala iskar gas, bututun iskar gas daga Ajaokuta zuwa Kano. Wannan akan guda huɗu gina Kano ne, daga darajar Kano ne. Ina tsoron kar abin da shugaba Jonathan ya lokacin da shugaban kasa, wanda Umar Yar'adua ya so ya jawo tekun Lakwaje a yashi, aka kawo da wannan kwangilar ta koma ana cike gibin gabar teku. Ina fatan kar Bola Ahmed Tinubu yadda ya ce zai dora akan shugaban Muhammadu Buhari, to a wannan tsarin na yadda ya dora akan wannan ayyukan kamar guda huɗu da safa zuwa biyar wanda suka shafi jihar Kano da arewacin Najeriya, ya dora akan wannan. Amma dora akan rubuta darajar naira, dora akan ba a samar da wani abin da ke take da aje a yarjejeniya da ƙasar Morocco. Morocco fa karamar kasa ce akan Najeriya, amma wai Buhari sai ya da Morocco ta kawo taki. Mu bai samar da kamar zai samar da takin da duk Afirka zai zama kamar shi ba. Me yasa ne Dangote ya gina fadar da duk duniya ba mai girmanta? Me yasa gwamnatin Najeriya bata gina ba domin ta fi Dangote kuɗi? Me yasa ba a samar da kamfanin siminti na Najeriya ba? Ita Najeriya ta nata simintin ya zama ta iya kare farashin shi. Me yasa ne harkar kayan abincin nan federal government ta shiga cikin shi, ta mallaki manyan-manyan gonakan kadadar gona da za ta iya samar da abincin da ko da ita kanta gwamnatin tarayya za ta iya samar da abincin da zai iya cin Najeriya daga cikin kashi masu yunwa, domin wannan yunwar tana jefa ƙasa cikin ƙaƙanikaye. Amma dai babban abin shine, Malam Umar, kamar yadda ka tambaye ni, shine Kano State kamfanoninmu da Allah zai sa a samar da wannan iskar gas din kuma a samar da wutar lantarki da za su iya haɗe arewa gaba ɗaya, domin wannan Jogana rukunin masana'antu ne a Kano da ke ƙaramar kuma Gezawa. Ga nan Dakata akwai manya-manyan masana'antu, ƙaramar hukumar Nasarawa. Sannan ka zo nan Fanshekara, ƙaramar hukumar Kumbotso. In ka zo nan ɓangaren Municipal da Gwale, Sharaɗa da Ja'in, manya unguwa guda ne, gari guda, kamfanin da ba za ka yi kirgawa ba. Saboda gaskiyar lamari, wutar lantarki ta durƙusar da jihar Kano, ta durƙusar da arewa, kamar yadda uwana ya faɗa, speaker na Kusada, cewa a jihar Lagos an samar da tashoshin wutar lantarki kusan guda tara iya jiha ɗaya, amma gaba ɗaya arewacin Najeriya tashoshi guda uku ne. Wannan kama karyar da lokacin da aka samar da shugabancin Olusegun Obasanjo da Goodluck Jonathan suka ɗaga jihohinsu suka kai su wani mataki.
To abinda nake so mu je kenan, ana zargin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da kassara yankin Arewa, har ma masana'antun da ake da su. Baya ga Kano, za mu iya ganin Katsina ma tana shigowa ciki, musamman a yankin Huntu waɗannan inda ake maganar masaku da sauransu ma, inda auduga da sauran abubuwa suke fitowa na ci gaba.
Da gaske shugabannin kudun ne ko suke shigowa arewa su kashe waɗannan, kamar yadda kai ma ka yi maganan wutar lantarki ɗin nan, ko kuwa dai akwai inda gizo ke sakar?
Ai Malam Umar, idan muka debi wannan matsalai, ni har yanzu ina nan kan bakana, matsalar mu ce dai. Dan me aka ce a zo a yi mulkin kama karɓa karɓa? Yau idan dan kudu ya zo ya mulki ya ci karen shi ba babbaka, ai dan arewa zai zo ko? Shi ma kamata ya auna ya auna mai irin wancan tiyo.
Sai shi ma ya ci karen ba babbaka.
To ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne kuwa.
Dan haka aka ce ai haka ai. To idan an ce shugaba, tsohon shugaba Olusegun Obasanjo ya durƙusar da masana'antu arewa ko Katsina da sauransu, ai bayan ya tafi ai Yar'Adua ya so. Duk da ya fara, Allah ya katse mai hanzari. To bayan nan ai Buhari ya zo, ya yi shekara 8. Ai ya kamata da ya zo kuma ya san da ɓannar da aka in an yi ɓannai, ya kamata ya gyara ko da kashi 50 ne. Misali, an ce akwai masana'antu, kamar yadda dan uwa ke magana a masana'antu a jihar Kano. Idan masana'antu 1000 suka durƙushe, ya kamata a ce an yi ƙoƙari an tada ko da kashi 50 ne. Muna da masana'antu na saƙa da sauransu, wanda shi kan shi tsohon shugaban ƙasa Malam Umar Musa Yar'adua ya taɓa zama wani shugaba a nan a Funtuwa. Ya kamata a ce su ma wannan masana'antun da muke da su a Funtuwa an tada su, tun da arewacin Najeriya ne. Ma'aikatar rodi ta jihar Katsina, wadda ba kamata, wadda aka saida wa gwamnati sai ta hannun 'yan kasuwa, ya kamata idan cewa a'a, ai wa'incan sun an sayar da su, to idan suna da muhimmanci da amfani a al'umma, to sai a dawo da ita, ce ta kuma ƙarƙashin gwamnati, kuma ga za a kula da ita. To duk wannan da ka sani, 'yan arewa mu ba su yi ba, shugaban mu ba su yi ba. Kuma idan shugaba ya zo zai yi abu, wa isa ya hana shi? Ba a hanawa. Za ka yin abin da ya dace, wanda ya daidai da hukuncin.
Har ma wanda bai dace ba duk za ka
Ana yi, muna gani. To amma dawo da martaba tattalin arzikin arewa da noma da masana'antu da kiyo da duk wani abu, wallahi yan arewa ne suke da wannan alhakin. Idan ba su yi ba, ba wani wanda ya hana su. Kuma ba inda, kamar yadda na faɗa, inda ɗan arewa ba zai iya shiga ba ya kwato ma arewa wallahi ya haƙƙinta, babu shi. Kuma yan arewa muna da, muke da masu ilimin da komin muna da su, ba abin da ya gagare mu. Duk wani abu da ka gani, wani koma baya da ka gani, wallahi tallahi kasawan mu ce, son rai ne irin namu da muke tsuwa mu zo mu riƙa cewa kaza kaza, ko shi wannan maganan wutai da sauransu. Wala duk kasawa ce ta yan arewa, wanda ni ina kira na yanzu shine ya kamata mu yan arewa, tun daga mu yan ƙanana wallahi har zuwa mu, wallahi mu ji tsoron Allah, mu tashi mu farga, mu kuma mu san me muke yi, dan wannan abin zai shahe mu yanzu, zai shahe mu kahin iyalin mu, ƴaƴan mu da jikokin mu su zo su fara ɗanɗana wannan matsalai wadda muna ganin ta kiri-kiri yanzu. Sai mu ce wannan ya zo da ajanda, wanda ai duk ajandar da mutum ya zo da ita dai shekara 8 yayi ya gama, sai wani ya dawo sai ya rihe ta ya kulle. In ka zo ka auna mu da tiya, ai tana nan aje, mu ma in muka zo sai mu auna maka da tamu tiya.
Eh, da Alhaji, da yake lokaci ya fara hararar mu, bari mu ɗau zagayen ƙarshe a cikin wannan shiri. Abin da ake kallo koyaushe, arewa idan ta ji jiki sai ta ce Allah ya kai mu lokacin zaɓe za mu canza, za mu canza. Amma in lokacin zaɓen ya zo sai ka ga babu wani canji. Akwai yiwuwar ko wannan karan da yake ana magana jiki magayi, wani ya ce a lokacin Buhari ma jikin ma bai gaya ba, to yanzu ne ma ake batun cewa jikin magayi. Za mu iya gyarawa a lokacin zaɓen? Sannan kuma anya 'yan arewan ba shigowa suke cikin gwamnati su canza salo ba? Watakila ba ka iya gane mutumin kirki daga waje.
To, na farko dai wanda suka ba da gudunmuwa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samu mulki, wara shi miliyan 8, miliyan 5 daga arewa. To wannan miliyan 5 din mun ban masu makoman Najeriya a hannunsu. Idan suna so da gaske suna son sun shiga matsalar da ba su zaɓi Bola Ahmed Tinubu don ya karya darajar naira daga 700 zuwa 1700 ba, ba su zaɓi Bola Ahmed Tinubu daga naira 194 kuɗin man fetur ya mai da shi naira 200,000 ba, buhun masara daga 25,000, 22, 23 zuwa 120,000 ɗin, ba su zaɓe shi daga buhun shinkafa 30,000, 40,000 zuwa 120,000 ba, ba su zaɓe shi manja daga 200, 300 ya kuma naira 2,000, 3,000 ba, man gyaɗa 3,000, manja 2,000. In gaske ne ba su zaɓe shi da wannan niyyar ya wannan aikin ba sai ya zo ya yi, to muna roƙo a gare su wannan ƙuri'ar miliyan 5 ta 'yan arewacin Najeriya a ƙuri'ar Bola Ahmed Tinubu da zuba ta inda za ta gina Najeriya. Wannan shine ƙalubalen 'yan jam'iyyar APC. Allah ya sa yadda aka ba su atamfa da taliya da 'yan kuɗaɗe na canji suka zaɓi wannan jam'iyya, Allah ya sa nan gaba in an ba su, su ɗauki wanda ya ba su ɗin da wannan kayan su watsa ne a jiki sannan su kayar da shi.
Wannan shine kalubalen su kenan. Mu kuma da muke gwagwarmaya, idan gaske muke, to mu dire gwagwarmaya mu har 2027, mu tabbatar da waɗannan bara gurbin shugabannin da suke karya abubuwan da muke ganin ba daidai ba ne. Muna damar da za mu karya su, to mu karya wannan bara gurbin shugabannin, mu dasa masu alkhairi. Malam Umar, arewacin Najeriya nan mu ne mafi arziki a Najeriya. Ina so in tabbatar da masu kallon mu da sauraron mu, mu ne muke da abincin Najeriya. Kashi 90 cikin 100 da abin da ake ci a Najeriya daga arewa yake, tun daga kan nama zuwa abincin da ake sarrafawa a gonakai. Sannan mu ɗin nan ma da man fetur, an haƙa shi daga Enugu da Benue da ake ta rigima, amma an yi kamfanin suna man fetur ɗin ya fi yawa a Benue, amma kamfanin da ake haƙa saboda san zutar Najeriya an kafa shi a jihar Enugu, kowa ya san wannan. Sannan gashi a jihar ta Gombe da Bauchi. Inda gaske ne, to Bola Ahmed Tinubu muna so mu ja mai ƙalubale ya tabbatar da an karasa an fara haƙa wannan man fetur ɗin zuwa kasuwar duniya. Sannan akwai man fetur a Sokoto, kowa ya sani shi ma me ake cikin shi. Wannan gwal da ake da shi a Zamfara da sauran jihohinmu na Plateau da sauran abubuwa na ma'adanan ƙasa. Ina so Bola Ahmed Tinubu, muna kira a gare shi da ya bunƙasa tattalin arzikin, in ya so sai ya kwashi harajin ma, amma da ya gina arewacin Najeriya din da wutar lantarki, ya gina ta da harkokin da za a samar na gona, na abinci. Kuma wanda masu kuɗin, Malam Umar, a minti da na ƙarshe, na faɗa na ba Bola Ahmed Tinubu shawara, ire-iren su da suke da gidaje na miliyan 500, miliyan 1000, duk wanda ke da gidan da ya mallaki gidan miliyan 100, miliyan 500, a sa mai rabanu. Duk wanda ke da jirgin hawa private jet, a sa mai rabanu mai tsanani. Duk wanda ya mallaki kuɗin Najeriya daga naira biliyan 1 abin da ya sama, a sa mai rabanu. Amma al'umma da suke cin abinci, dole da annabi a jingina wannan magana. Mu arewacin Najeriya da 'yan kishin ƙasa babu buƙatar wannan tatsa da tsifa da kuma durƙusa da arewacin Najeriya da ake ƙoƙari
a ƙarshe, Honorable Shafi'u, kusan ana ganin laifin ku 'yan siyasa 'yan arewa, wanda koyaushe idan za ku yi wa al'ummar ku gwaninta, kuɗi ne kawai ake zuwa a yi ta rabawa, ko kaga an sayi babura, an sayi wane ne. Amma in ka je ka kalli 'yan siyasan kudu, ba ruwansu da irin wannan raba kuɗin. Za ka je gidan ɗan siyasa ma ya zo ganin gida, ba kowa a gidansa, ya gama harkokinsa, sai dai 'yan uwa da abokan arziki kawai da za a zo a gaishe shi. Abinda kawai yake yi shine ya kawo ayyukan ci gaba na masana'antu da kamfanoni da za a zo a riƙa ayyuka. Shin wannan ma baya ɗaya daga cikin matsalar arewa, kullum maganar raba kuɗi, ga 'yan maula sun yi yawa ko ina?
To, babban matsalar da ita ce babu. Dan arewa kare san so da yawa suna nan suna tsuntsaye ne.
Tsuntsaye ne.
Misali, mutum zai tashi da bai da abin da zai ci, sai ranar zai samu abin da zai ci. Dan menene ko ba za a je a bashi kuɗi ya karɓa ba? To, wannan ita ce babban matsalar mu dama, karɓar kuɗin nan. Yau 'yan siyasan mu, ai alhamdulillah ma in aka samu zuwa ya raba, ai so da yawa ma za ka ga mafi yawan 'yan siyasan mu suna ɗauka suna ɓoyewa ne, ba sa kawowa su raba da mashinan. Da a ce ana raba mashinan ma kamar da ɗaiɗai ku ke rabawa, wallahi akalla in ka zo kana wakiltar ƙaramin hukuma biyu ko uku, ka je ka raba mashin 20 ko 30, wallahi matasa za ka ba, ba wani 'yan wuri ba, sun samu aikin yi. To amma wa'yansu ma ba sa yi. Da haka mu kiran mu anan na farko, 'yan arewa, wannan abubuwan matsalar mu shine ba aikin yi, noman ya durƙushe, mutum ga kuma ba hali. In arewa in kudun ka tafi kana fuskantar wulaƙanci. Dole sai dai mutum yana nan, sai mutum ya kwashe wata guda bai mallaki ₦1,000 tashi ba. Ka gaya manya za a yi, ba za a zo a bashi ₦2,000 ba ya yi abin da bai niyya ba. Don haka kawai talaucin ne da yake ta ƙara shigar 'yan arewa, ga kuma suna inda suke buƙatar tallafin har yanzu ba a zo wurin da ya kamata a ce an tallafa ba. Hakika ma da wanda suke ta arewa a zuciyarsu kuma suna taimaka bakin gwargwado, ba duka aka taru aka lalace ba. Akwai shugaban da suke zuwa, mun san cewa zakakurai ne, hazakai ne, kuma suna da arewa, kuma suna da kishin al'umma, suna yi. To amma mafi yawanci gaskiyar magana, ya kamata a ce yadda ake taimakon al'umma ba haka ya kamata a yi ba, ya kamata a canza tsari, kuma an san tsarin, kuma in aka yi niyan zai yiwu, ba gagara zai ba.
To, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taku, da fatan Allah ya maida ku gida lafiya. Saboda lokacin ya gama kurewa gaba ɗaya, watakila za mu sake gayyato ku domin mu sake kallon kuma wani ɓangare ɗin. Masu kallon mu, da fatan kun bibiyi shirin tun daga farko har zuwa yanzu kuma kun ji daɗin kasancewa da mu. A madadin bakin namu, wato Honorable Sanusi Mustapha Ɗan Alhaji, mai magana da yawun a shugaban hukumar nan ta bada tallafin karatu, wato Kano Scholarship ta jihar Kano, sai kuma shi ɗan Galadiman Bebejin Katsina kuma kakakin majalisar Kusada, sannan mamba a wannan ma'aikata ta Urban Planning Development na Katsina. Sannan a madadin sauran ma'aikatanmu, musamman Mr. Obed wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Febo da kuma Jackson suka wato sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Assalam.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirin.